Cikin aminci TK ya ci gaba da cewa, ranki ya daɗe, babu shakka kuma ina yin shi ne domin ki farin ciki. Labarai zan tanaje su da na tanaje su daga nan har garin Gunɗe. Ba zan taɓa yankewa ba in dai zan baki labari. A jiya numfashi Amira ta yi ta ce, bawan Allah TK kenan. Na tabbatar da cewar baka da damuwa, amma ka sani tuƙinka ya fi muhimmanci akan labarin da kake bani. Domin labarin da kake bani labari ne, shi ita kuma hanya hanya ce wanda kowa na iya tafiya a kanta, na iya binta. Labari ko da mun je inda za mu je, zan samu lokaci zuwa lokaci ina sauraron daɗaɗɗen labarukanka. Buɗe bakin shi cewa, ranki ya daɗe, ni fa ina ji a jikina a wannan tafiyar akwai abubuwan da za su faru da dama. Ta ce, kamar me kenan TK? Ya ce, eh to, ni dai ina ji a jikina a garin nan zan samu matar aure. Ta ce, wannan shine abin da kake tunanin zai faru? Ya ce, babu shakka ina jin abubuwa da dama, amma dai kawai ni dai na ji a jikina wasu abubuwan za su faru har a ciki zan samu matar aure. Sai ta ce, ni kuwa in dai har ka samu matar aure a garin kakata, babu shakka na ɗauke maka nauyin dukkanin wata hidima da za ka yi, hatta gidan da za ka zauna ni zan siya maka, kuma sannan ni zan baka dukkanin wata hidima da za a yi, ni zan ɗauki nauyinta. Cewa alhamdulillahi, wato ranki ya daɗe, ko da a ce ban samu wadda zan aura ba a garin, to duk yadda zan sai na ƙirƙiro ta a garin domin in samu, ko da ko a ce bata mun ba. Ta ce, kai dai ka roƙi Allah ya baka mace ta gari. Ya ce, haka ne ranki ya daɗe, Allah ya ja da kwananki, ai maƙiyanki su ne fadawanki, babu shakka alkhairi ce ke samunki a duniyan nan. Shi kuwa ta ɓangaren Lil Amadi yana can ya bugo wankansa, ya ɗauko wata BMW tasa ya biyo hanya. Tafiya yake ya kunna kiɗa, a tunaninsa zai zo ya tarar da masoyiyarsa, bai san masoyiyarsa har ta yi nisa da rabin gari ba. Hakan ya sa ya ƙaraso yana murna. Hon ɗin da zai yi, mai gadi ya ga Lil Amadi ne. Ya ce, ah, to me ya kawo wannan bawan Allah bayan Hajiya ta yi tafiya? Buɗe masa ƙofa ya cikin hanzari. Shi ko ya shigo mota, ya shigo cikin gida, ya shigo farfajiyar gida da sauri. Ya faka mota yana ƙoƙarin fitowa. Mai gadi ya sauri ya zo ya tare shi da sassafa. Ranka ya daɗe, barka da safiya, madalla. Ya ce, ya tana ciki kuwa? Ya ce, ai ranka ya daɗe, ba su kai minti 30 zuwa 40 ba da barin gidan nan. Ya ce, oh my God. Shikenan babu komai, bari zan kira ta a waya. Komawa cikin mota yayi, shi bai tafi ba, shi bai yi gaba ba, shi bai yi baya ba. Ya bar mai gadi a bakin ƙofa. Mai gadi kuma ya ƙullata akan ya ƙosa Lil Amadi ya zo ya fita. Lil Amadi ciwon so ya soma kama shi tun daga wani lokacin, ganin yadda ta tashi daga mota har ta bar gari ba tare da ta kira shi a waya ba. Tun daga nan jinin jikin shi ya sha akan cewar kamar tana son ta rabu da shi ne. Shi kuma bai san ba wani abu da ta sani game da abin da kaka take shiryawa ba. Hakan ya sa Lil Amadi ya yi shiru yana saurara. Ɗaukar waya ya kira Gaddafi Barista, wato wanda yake Istanbul, yayan Amira. Ya ce, ranka ya daɗe, ka tashi lafiya? Lafiya, madalla. Wallahi na zo mutumiyar ta yi tafiya, daman ka san dai na san da tafiyar, amma ɗazu mun yi waya da ita ta ce na zo na same ta, amma na zo na tarar ta fita daga gida. Abin da ya bani mamaki shine bata saba yin idan za ta yi tafiya ta bar gida ba tare har ta shiga mota za mu yi waya da ita har ta yi nisan inda za ta je. Balantana ma ba ta yin tafiyar da take barin gari, ko duk inda za ta je sometime muna waya da ita. Sai ce, haba kai kuwa, ka kwantar da hankalinka, kai ka san Amira taka ce. Domin me yasa? Kai ka san yadda take tunaninka da kuma yadda kake a ruhinta, ba wai abu ba ne da yake mai sauƙi wajen cire ka ko kuma wajen kawo wani lissafi a zuciyarta. Ka sani babu wanda ya isa ya juya maka ita. Abokina, ka kwantar da hankalinka, ina tare da kai. Na tabbatar da ce maka da cewar Amira ba za ta kuce maka ba. Kawai kai dai zumuɗi ne ya sa ta har ta manta da wasu abubuwan. Hankalinta ya yi gaba akan ta je ta ga kaka. Ka kwantar da hankalinka, ni ma ina nan a hanya. Idan na dawo ai zan je in same ta. Kuma duk yadda ake ciki zan sanar da kai. Haba abokina, sai ka ce ba namiji ba. Na riga na san ka. Buɗe bakinsa sai cewa, haba barista, ka san da cewar babu wadda nake so kuma babu wadda na fara so in ba Amira ba. Da ita kaɗai ruhina yake raya rayuwarsa, da ita ko zuciyata take farin ciki a lokacin bakin ciki. Ita nake kalla na rera wa dukkanin yarinyar da nake son in rera ma waƙa.
Waƙar suna ko biki ko birthday, haka nan nake haƙuri in na kalli Amira ko kuma na tuna da wasu kalamai da ta gaya min, sai ka ga cikin sauƙi na yi waƙar ba tare da na samu matsala ba. Saboda dukkanin wasu abubuwan yabo na ƴa mace Amira ta cika shi. Ya ce to wannan za ka kalla ka yi mata uzuri akan cewar ita mace ce wadda kowa zai iya cewa yana son ta, amma ka duba irin manyan mutanen da suka zo suna son Amira ta ƙi ba su goyon baya. Duk da kai ma ba daga nan ba, amma ka san da cewar Amira ba kuɗin ka yasa take son ka ba, kawai dan ka yi mata shi yasa take son ka. Lil Amadi ya ce to shikenan babban ya, na gode sosai, zan yi dakon lokacin da za ta kira ni. Ya ce yauwa, abin daman da nake so ka ce kenan Lil Amadi, saboda ka san da cewar Amira dai mace ce wadda take tsara komai nata a tsare. Kai dai kawai kai fatan Allah ya sauke ta lafiya. Ya ce amin summa amin. Shi kuwa Amir yana can yana ta shirye-shiryen tafowa wajen kaka, sabida wannan zuwa rana ce ta musamman kuma kaka ce a wajensa wadda yake samun dukkanin albarka daga gare ta. Babu dangin iya babu na baba. Amma saboda jininsu ya zo ɗaya tun yana yaro ya riga ya saba da ita, kuma mutum ne wisdom guy, bai da matsala, kuma ga ilimi na addini ga na Arabi, ga iya tafiya, ga salo na magana, ga shi ya bar gashi a kansa, gashin ya yi masa kyawun gaske. Hakan ya sa dukkan al'amuran da zai yi yana yin su ne cikin fara'a da murmushi. Ko da ka ɓata masa rai, shi fa Amir baya kallon wannan, saboda shi burinsa kawai ya kasance cikin farin ciki ya kuma nisanta da dukkanin wani abu baƙin ciki. Amira ta kasance ita kuma mace ce mai saurin fushi amma kuma tana da saurin haƙuri. To tunanin da yake zuwa wa kaka shine, shin yaya zaman Amira da Amir zai yiwu? Saboda ita Amira mace ce mai jin isa da kuma ƙasaita. Kuma take tunanin ko da yake ai tana da wadda ta fita, domin Aisha ƙanwar Amir ta ninninka Amira iya salo da taku. Kawai dai Amira abin da za ta nuna wata sanin jama'a da kuma zama a birni. Amma babu shakka Aisha ba ta ji sosai, ba kuma rashin ji na biye-biye ba. Rashin ji ne na irin ita kawai duk abin da ta sa a gabanta sai ta yi shi. Mace ce mai jin isa da ƙasaita, mace ce wadda in dai ba ita ta yi abu ba, ba daidai ba ne. Mace ce wadda in dai ba ita ta ba da abu ko kyauta ko kuma ta karɓa ba, to abin bai mata ba kawai. Tana da ƙyanƙyani sosai domin tana gudun 'yan gidansu ma akan rashin tsafta da sauransu. Mace ce mai son tsafta. Gunda ta cika da murna domin kaka ta sanar da kusan dukkanin ɗaukacin jama'a cewa jikar ta fa tana nan zuwa, domin haka a tana zawaji ta dukkan wani abun more rayuwa. A cikin filin gidan kaka akwai lambu mai kyau. Hakanan kaka ya sa ta sa aka je aka share lambun nan, aka shimfiɗa tabarma, aka kawo alkaki da dukkanin wani abubuwa na more rayuwa da zuma da kankana da waye da sauransu. Duk da dai gasu a jikin bishiya, gasu a gona, amma hakan ya sa ta sa aka tanaji na musamman aka ajiye wa Amira. Jiran zuwanta kawai ake yi domin an san ita kaɗai aka tanadar wa wannan. Shi ko Amir bai san ma wane hali ake ciki ba, saboda shi hankalinsa bai zo akan cewar kawai shi zai yi abin da bai sani ba. Hankalinsa yana kan abin da shi ya sani kawai. Bai san ana ta nan ana ta lissafin cewar Amira za ta zo ba. Duk da dai shi ma sau ɗaya ya taɓa jin labarinta wajen kaka, hankalinsa bai taɓa zuwa kanta ba don ya ma manta da labarinta. Amira suna cikin tafiya da Tukur. Tukur ko yana ci gaba da ce mata, haba ranki ya daɗe, kar ki manta yanzu mun wuce garin ɗan kunkuru ne, tafiyar mu daga nan zuwa ga Gunɗe tafiya ce wadda ba ta da nisa kuma tana da nisa. Ki duba tsawon tafiyar da muka kwashe, aƙalla mun ɗauki kusan awa 5.5 muna tafiya. Yanzu muna cikin garin ɗan kunkuru. Tafiyar mu zuwa ɗan kunkuru, kin ga dai irin ƙalubalen da muka sha. Ranki ya daɗe, yadda kika gajin nan, ba za ki so in ɗanɗana miki wani labarin wanda zai sake farin ciki da annashuwa ba ko kya ƙara samun karsashi? Shikenan, na aminta da kai. Kai min duk labarin da ka san zai faranta min rai. Babu komai. TK kuma ya ji daɗi saboda abin da yake nema daman fada ce kuma ya samu. Hakan ya sa ya ɗauko mata wani labari mai daɗi a tunaninsa da kuma tunaninta.
Da labarin da zai bata zai faranta mata rai. Ya ce, "Ranki ya daɗe, wata rana ne aka tara mahaukata a cikin ɗaki guda. Sai aka kulle ƙofar da aka shigo da su. Sai aka zana wata ƙofa irin ƙofar da suka shigo ciki. Sai aka zazzaunar da su. Wannan ƙofar da aka zana, sai aka ce duk wanda ya fita ta cikin wannan ƙofar, babu shakka shi ne zai samu abin da ake so. Shi ne zai fita, ma'ana ya warke. Hakan ya sa kowa yake ta tura ƙofa yana tunanin cewar ƙofa ce wannan ƙofar da aka zana." Masu sauraro, mu haɗu a kashi na 9 da ƙarashin bayani.